Sannan wani batul arabi, wai ƙasa ta fitar da tsiro, albarkacin Alƙur'ani yana duniyan nan ne. Haka nan wayan ɗari sama'i, ruwa ma da ake a sama, to wallahi albarkacin wannan Alƙur'ani ne. Da ba Alƙur'ani nan duka ba za a yi ba, wallahi ba za a yi ruwan ba, hatta ruwan sama da ba Qur'ani nan da ba za a yi shi ba. Wayan ɗari sama ma da Alƙur'ani, in dai Qur'ani yana nan to ba za a daina waɗannan abubuwan ba. Ana gaya mana da a waƙoƙi irin na su goran fai, ai me sunan su, su infiraji ɗin nan, cewa ƙarshen duniya za a rasa ruwa, za a yi ruwa kahon sa ɗaya jika ɗayan bai jika ba. Mutanen gabas za su yi yamma ana neman ruwa, na yamma za su yi gabas, na nan sinan ana neman ruwa babu. Amma abin da aka manta shine shi Qur'ani ya riga ya ba da amsa tuntuni. Qur'ani ya ba mu wani abu, wani magani wanda idan muka riƙe wannan maganin ba za mu taɓa daina samun ruwa ba, ba za mu taɓa daina samun arziki ba, ba za mu taɓa daina samun haihuwa ba, ba za mu taɓa daina samun arzikin gona ba. Wannan abin ko shine istighfari. Gashi na ya faɗa mana Qur'ani, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Yace ku riƙe istighfari, idan kuka riƙe istighfari ba maganin zunubi kaɗai yake ba, a'a, yursilu sama alaikum midrara, sama za ta dinga zubo muku da ruwa matukan kuna istighfari. Sannan wa yumdidukum bi amwalin, Allah zai ƙara muku yawan dukiya. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina, da yawan ƴaƴa. Wa yaj'al lakum jannatin, gonakinku kuma Allah zai ƙara musu albarka. Wa yaj'al lakum anhara, sannan ƙoramunku kogunanku su ma Allah zai ƙara musu albarka. Kai da karke ma ce malakum la tarjuna lillahi wa qara. Wai me yasa ba ku nemi natsuwan zuciya wurin Allah ba? Ko natsuwa ne kaje ba ka da natsuwa a rayuwarka gaba ɗaya, ka riƙa istighfari ka gani, zaka samu natsuwan zuciya. Ka yawaita istighfari, zaka ji zuciyanka ta natsa, iyaka natsawa, baka da wani matsala. Shi sa a halin da muke cikin yanzu, wallahi idan yan dariƙa suka bugi ƙirji suka ce dan su ake ruwan sama, wallahi ba su yi ƙarya ba. Saboda ba wanda ya fi su yawan istighfari. Komai lalacin nan dariƙa wanda yake karanta dariƙar Tijaniya, komai lalacinsa, kullum duniya sai ya istighfari 300 ko 230. Malalaci na ƙarshe kenan sai ya istighfari 230. Lazumin safe ya 100, lazumin yamma ya 100, wazifa ya 30, istighfari. To ko manzo Allah ya gaya mana istighfarin nan ƙwaya ɗaya idan kai ba ta bar zunubinka ba. Al istighfaru yakulu zunuba kama ta'kulun narul hadam. Istighfari yana cin zunubi kamar yadda ka san wuta tana cin karmami. Kuma manzo Allah yana faɗi yana cewa ma asarra man istaghfara, dukkan mai istighfari bai zama da zunubi, bai zama da zunubi. So babu wanda ya kai yan dariƙan Tijjaniya istighfari a wannan halin da muke ciki, babu wanda ya kai su. Kullum istighfarin nan ka'ida ne sai ka yi shi. To wannan wanzuwan Alƙur'ani shi yasa muke samun waɗannan albarkatun har yanzu. Da za a ɗauki Ƙur'ani, to wallahi yau da a ce za a ɗauki Ƙur'ani kwata-kwata ya zama bashi, to wata iska ne za ta zo mai laushi, iska mai daɗi, fa ya mutu biya kullum muminin. Wannan iskan kowane mumini yana shakanta sai ya rasu cikin kwanciyar hankali. To idan muminin suka rasu gaba ɗaya, sai ya zama duniyan ba kowa sai kafirai, sai a bar kafirai kawai. To fa baqaul khairi fil arari muddatu baqaul qur'ani fiha, wanzuwan alkhairi a doran ƙasa to ya ta'allaka ne ga wanzuwan Qur'ani a nan duniya. Shi sa wato samun kullum mu dinga samun ƙaruwan mahaddata alqur'ani to ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ya zama na kullum mahaddata suna ƙaruwa, kullum mahaddata suna ƙaruwa, musamman waɗanda suke haddacewa kuma su rubuta da kaɗin nan, to samun su ba ƙaramin alkhairi ba ne. Domin dalilin da yasa aka rubuta Qur'ani, wato bayan tafiyar manzo, bayan rasuwar manzo sallallahu alaihi wasallama, zamanin sayyidina Abubakar, sai aka je wani yaƙi ana ce masa yaƙin Yamama. Sai aka kashe musulmai, suka shahada wajen mutum 70. To a cikin mutum 70 ɗin nan akwai waɗanda sun haddace rabin Qur'ani, akwai waɗanda sun haddace 1 bisa ukun Qur'ani, wasu sun haddace 2 bisa 3 na Qur'ani, wasu 1 bisa 4, duka dai wanda aka kashe. Sai na Umar ya abin sai ya ba shi tsoro, Ya ce wannan fa ba ƙaramin bala'i ba ne, rasa Qur'ani. Sai ya samu Sayyidina Abubakar, shine khalifa a lokacin. Sai ya ce mishi, ina gani ya kamata ka sa a rubuta Qur'ani. Ya ce wa? Ya ce ai ka ɗauko dutsen Tihama, wani dutse ne, ka ɗauko shi ka ɗora min, ya fi sauƙi a bisa ka ce min in yi abin da annabi bai yi ba. Sai na Umar ya dinga haɗa shi da Allah, ya ce wallahi akwai alkhairi a ciki. Ya ce ba fa zan yi ba tunda manzo Allah bai yi ba. Sai na Umar ya koma gida ya ta roƙon Allah, Allah abin da ka haska min a zuciya ka haska min Abubakar. Ana nan kuwa ana nan kawai sai Allah ya haska min sai na Abubakar wannan. Sai yadda. A ganin sai aka suka kira Zaid bin Sabitu. Zaid bin Sabitu yana ɗaya daga cikin waɗanda suke rubuta manzo sallallahu alaihi wasallam wahayi. Idan an mai wahayi shi yana ɗaya daga cikin masu rubutawa. Yau an saukar da aya kaza, sai a rubuta ta a ganyayyaki, allon kafaɗa da ɓangare na jikin bishiyoyi haka. Haka aka yi ta rubuta. To yana daga ciki. Shikenan aka ce to ya tattaro ire-iren shi. Suka haɗu har da Sayyidina Usman, dan yana daga cikin wanda a zamanin manzo Allah ya haddace Qur'ani. To suka haɗu, sai ya zama kowace aya idan aka kawo ta, to sai an samu akalla mutum biyu adalai wanda za su ce da eh lalle wannan ayan haka take, an saukar manzo Allah ita. To suka dinga, suka dinga, suka dinga, suka dinga, har sai da aka haɗa Qur'ani sauran ayoyi biyu ne ba a samu ba. Ayoyi biyun nan su ne ƙarshen suratul Baqara. Laqad ja'akum ko? Tana ƙarshen Baqara ne?
Tana ƙarshen Bara'atul Tauba.
A ba laqad ja'akum, amana rasulu.
Amana
Eh.
Rasul ba?
Eh. Sai aka samu su a wajen wani mutum ana ce mashi Huzaima. Shi Huzaima nan wurin shi shi kadai aka samu. Sai aka ce to ai ka'ida ko ta aya sai an samu mutum biyu sun mata shaida, kai kuma gashi kai kadai ne, ya za a yi? Sai ya ce ai ni kadai duk inda na ba da shaida tana matsayin shaidar mutum biyu ne. Menene hujjanka? Ya ce manzo Allah ne ya naɗa ni haka. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya sai doki a wurin wani mutum. An gama ciniki, ya sayar ma manzo Allah, na sayar. Sai manzo Allah ya ce to da Allah za ka lamunce ni, za mu je gida in baka kuɗin. Sai mutumin ya ce to yana bin manzo Allah, manzo Allah yana ta sauri ya je abin nan, sai ya zama da ya mishi nisa. To mutanen suka gan shi da dokin, sai dokin ya ba su sha'awa. Sai wannan ya ce kai ka sayar min da dokin nan mana, na saya kaza, na saya kaza. Sai ya ji an sa mishi kuɗi har ya fi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai sai ya kwala manzo Allah kira, sai ya ce mishi ka ni fa dokin nan fa zan sayar da dokin nan. Ya za ka sayar da doki bayan mun riga mun gama ciniki ka sayar min? Ya ce ni ba mu ciniki da kai ka saya ba. Mun gama ciniki ka sayar min na saya, yanzu za mu je in baka kuɗi ka ce ban. Ya ce sam. In kuma mun gama ciniki da kai kawo shaida. Huzaima na wurin. Kawai sai ya ce ni ne nan shaidan shi. Manzo Allah ya ce mishi kai Huzaima, ya za a yi kai shaida abin da aka yi baka a wurin? Ya ce wallahi ya Rasulullahi kai ne mai gaskiya, shi ne makareci. Me yasa ka ce haka? Ya ce saboda Qur'ani ya gaya mana kai mai gaskiya ne, kuma Qur'ani ba zai faɗi ƙarya ba, da haka ni ina shaida ka saya.
Na'am. Ai hikima.
Eh, shi kenan da ya ce ni ne shaida,
Gaskiya ne.
sai wancan ya turus. Sai yadda aka je aka kawo kuɗi aka bashi. Sai manzo Allah ya ce ma Huzaima to daga yau na naɗa ka, duk inda ka ba da shaida kai kaɗai.